Kyankyasa wuta, wato muriyat masu kyankyasa ko masu kyattawa. In ka ce aura yuri, aura ya kyatta, yuri yana kyattawa. Kadahan masabi, menene kadahan? Nan kawai sabuzar ce kuke wa karatun, sai a ce falmuriyati kadahan, da masu abin nan, masu kyatta wuta. A'a, muri lalle haka ne, masu kyattawa ne, amma kadah din fa irin abin da ake kunna wuta da shi na da na dutse, me sunansa? Masabi. Shine kadah, shine menene? Shine kadah. Kuna gane ya kuwa? In ba ku gane, don Allah mu ƙara bayani, dan karatu ba shi da amfani a yi ba gane ba. Mun sha bin waɗannan ayoyin ba ku gane ba. Wato in an ce aura ya kyatta, yuri yana kyartawa, kadah wato masabi. Wato menene masabin da ake nufi a nan gurin? Doki yana da miya kafarsa ko fato, in yana tafiya akan tsandauri, guri mai tauri sosai ko mai duwatsu, zaka dinga ganin wuta da dare ko ba za gani ba da asuba? To kaman wai yana kunna wuta ne, wutar da ba ta da amfani. Shine Allah ce fal muriyati qadha. Ina fatan kun gane abin ya fito garau yanzu. Allah ya ce fal mughirati subha, da masu kai hari da asuba, fa atharna bihi naqa'a, wato su tada kura da shi, fa wasatna bihi jama'a, wato su ga tsakiyar abokan gaba. Domin ka'ida ta annabi baya zuwa yaki sai da safe, da sassafe. In an kwana bakin garin a magariba, isha'i, sallah asuba, ba a ji kiran sallah ba, sai a ce wannan garin mutane ne, bara shiga. Ina fata an gane ko? Shi ko doki a lokacin nan ya samu ƙarfi, ya tau kartak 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 kartak, wutan nan na tashi, to ya kawo hari kenan. Wannan tafiyar da doki yake yi, Allah ya yarda da ita, ya ji daɗi, ya yarda da ita, ke yasa Allah ya rantse da ita. Ina fatan ka gane, karan da yake jikin dokin Allah ya yarda da shi, dan iko ne nasa wanda ba wanda ya san inda ya ɓoye kayansa sai shi. Shi yasa Allah ya yarda da shi. Wutar da yake kyankyasawa da kofatansa tana tashi wadda ba ta kona komai ba, wato aya ce, alama ce ta girman Ubangiji. Allah yana rantsewa da ita. Harin da suke kaiwa da safe, Allah ya yarda da wannan harin, yana rantsewa da shi. Zuwa da suke sta da ƙura, wato a gefe da gefe gaba ɗaya, hankalin abokan gaba ya tashi, shi ma Allah ya yarda da shi, ya rantse. Sannan su ga tsakiyar abokan gaba suna juyi, wato kamar yadda Imrul Qais yake siffanta dukinsa, yace: daririn ka khuzurufil walid amarrahu tatabu kaffaihi bi khaytin muwassali. Nan ma da ƙarya ce ko? Wa daririn ka khuzurufil walid amarrahu, wani doki ne zai dinga yin juyi kamar kura yara? Kun san kura kuwa? Irin wani abin da yara suke haka biyu, irin juya da yake yi ɗin nan, akwai dokin da zai iya yin wannan juyi? To amma shi haka ya siffanta dokinsa: daririn ka khuzurufil walid amarrahu tatabu kaffaihi bi khaytin muwassali. Wato haka yake siffanta dokinsa. To amma a shahid da muke nema nan gurin, wato lokacin da doki ya taho yana juyin nan, wato kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqas yana da wani dokinsa da ake kiransa Balqa. Wato lokacin da aka zo yaƙin Qadisiyya, an zo yaƙin Qadisiyya, Allah ya dora masa ciwo, wanda akwai maganganun malaman sira a gurin da yawan gaske. Wasu ce ciwon nan da aka dora wa Sa'ad ibn Abi Waqas tsafi ne aka yi masa, wasu ka ce sanyin kashi ne, wasu ka ce wato faɗuwa ce da can, wasu ka ce a'a dukansa ne aka yi, da sauran dai irin maganganu. Allah shi ya barwa kansa sani. Sa'ad ibn Abi Waqas ne komanda, baya iya zuwa gurin yaƙin, amma saboda tsananin son yaƙin da kuma komandancin, sai yasa aka yi masa bukka. Wato aka yi masa bukka sama daga inda yake, sai a dora shi yana hango yadda daga take. To akwai wani jarumi mayaki, amma kuma mashayin giya ne, dan tabi'i ne, tabi'i ne, ana kiransa Abu Mihjan. Ya je ya sha giya, aka kawo Sa'ad shi, ga abokan gaba, shi kuma ƙwararre ne a wajen yaƙi. Sa'ad ya ce to ga wannan jarumi sadauki, ya iya yaƙi, in ɗauke shi in masa hukunci abokan gaba ko a gaban abokan gaba. Dama musuluncin bai zauna sosai a zuciyarsa ba, kada in je in tawa shi ya koma ruwa. Sai ya ce a kulle shi. Sai a kulle Abu Mihjan. Da a kulle shi yana ɗaure, rana kuma yaƙi ya ɓaci da musulmi, wato ya ɓaci wa musulmi, aka yi nasara akan musulmi, aka yi ta kashe su, wasu aka kakkarya su, wasu aka tsinke musu kunnuwa. Yamma ta aka dawo gida ana ba da labarin yaƙi. Abu Mihjan yana kulle ya ji.
Ya dinga ruri yana ihu, ce kafa huzunan an tutura da alkhailu bil qana wa utraku mashadudan alayya wisaqiya. Yace kafa huzunan an tutura da alkhailu bil qana, abun bakin ciki ya kai ƙarshe a dinga korar dawaki da kibau da kwari da mashi. Wa utraku mashadudan, ne ku a ƙyale na daure, ga sarkin yaki, ga gwanin yaki, ga mai iya yaki, dan ya sha giya kawai kun daure shi. Wa utraku mashadudan alayya wasaqiya, yana wannan ihun, yana ruri, yana tuma a kulle. Matar Sa'ad ibn Abi Waqas, matar komanda, tunda ba za ta je yaki ba, ga mijinta gida. Ta ji wannan rurin da yake yi, ta zo ta ce, "Abu Mihjan, Abu Mihjan." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Kukan me kake?" Ya ce, "Kukan bakin ciki nake yi. Ya za a daure ni? Ga na daure, ga sojojin musulmi wasu an karya musu kafa, wasu an sare musu hannu, wasu an cire musu kunne, ga gwanin yaƙi mai kaman mala'ika in ya shiga fagen daga. Ku sake ni ma in je, an kashe ni kun huta da shan giya ta, saboda na sha giya ku kulle ni kawai." Ta ce, "Ni ba zan sake ka ba sai ka yi mun alkawari." Sai ya ce, "Wallahi duk alkawarin da dan Balarabe musulmi yake na yi, ki sake ni." To in na sake ka za ka yi? Ce, "Zan hau dokin komanda." Dokin komanda? Eh. Sai ne ta ce, "Ke ni ƙyale ni kawai, ke dai kunce ni." Ta je, Sa'ad bai sani ba, ta ɗauko mukullin inda yake kula, ta buɗe shi, ta kwance duk ɗaurin da aka masa na sasari. Ya zo ya ɗamarar yakinsa. Ta je ta ɗaura dokin, ta ɗaura siddi a dokin kwamanda, shi Sa'ad ibn Abi Waqas. Abu Mihjan yana fitowa malam kaman mala'ikan kuwa, waf ya hau dokin nan sai ya shiga fagen daga. Ranar Sa'ad ya ce a ɗora shi akan bukarsa ta ganin yaƙi. Da aka ɗora shi, ya ga Abu Mihjan a fagen daga, sai yana daga hannu yana addu'a, ce, "Allah ya aiko mala'ika." Duk inda Abu Mihjan ya faɗuwa ake sar, sai ka kan wani mutane na zuba. Shi in ya duba yana ganin irin yadda dokinsa yake juyi, shahid din da muka kawo abin kenan, irin yadda dokin yake juyi, ya ce juyin dokinsa ne. Ya ce wal karru karru balqa, juyin irin yadda ake juyawa nan irin juyin balqa ne. Wa zafaru zafaru Abi Mihjan, amma kwanto da sara da tashi da miƙawa da karewa da sake sura da kwantawa da daga, ya ce irin na Abu Mihjan ne. Ya ce amma Abu Mihjan yana kulle. Ƙarshe dai yamma ba ta yi ba, sai da ya dama filin dagar ya kashe sama da mutum 100. Kafirai suka gudu ga baki ɗaya. Aka zo ana ba da labari, sai sa da ya ce, "Ai yau Allah ne ya taimake ku da mala'ika, ai na gan shi." In ji komanda, mala'ika ne. Ya ce mala'ika? Suka ce mala'ika. Ce eh. Ya ce mala'ika ne ya hau wani doki irin nawa, yadda yake dokin yake juyi irin doki na, amma ya yi wani naɗi yalar naɗi irin na mala'iku, duk inda ya zagaya zubewa ake yi. Sai wannan ya kallo wannan, wannan ya kallo na, aka ce, "Ya ranka daɗe komanda, ba mala'ika ba ne, abin da ya faru Abu Mihjan ne." Ce, "Abu Mihjan yana kulle." Sai matarsa ta ce, "A ni ce na kwance shi, kuka yake yi cikin dare yana ihu, an kulle shi, ana kashe musulmi, ana raunata musulmi, in sake shi ya je ya yi bala'in yaƙi, in an kashe shi mun huta da shan giyarsa, in ba a kashe shi bai dawo in kulle shi. Ya je ya yi bala'in, ya kashe wanda zai kashe, ya dawo, na kulle shi, yana nan a ɗakin da ka kulle shi." Aka je aka duba, aka same shi a kulle, aka same shi kuma a ɗaure. Sai komanda ya ce a kwanto shi. Ya ce, "Kai ne ka je wajen daga?" Ya ce, "Ni ne na je wajen daga." Ya aka ya bashi labarin yadda matarsa ta gaya masa. Ya yi shiru, ya ce, "To daga yau in giyar ma za ka sha ka je ka ringa sha, an yafe maka." Shi kuma ya ce, "To ni kuma daga yau na daina shan giyar har abada." Ina fatan ka gane ko? A shahid da makoro wannan yadda doki yake juyi, wato dawaki suna da irin wani juyi ne gwaninta, wato doki alheri ne, wato kamar da yadda za mu ji shine Allah yake rantsuwa a nan, ya ce yana rantsuwa da dawaki. Wasu sun ce raƙumma ne, an yi saɓani, wasu ka ce raƙumi, wasu ka ce doki. Maganganu guda biyu na malaman tafsiri su ne ma'ana al'adiyat. Fa minhum man qala anna al-mawsufa huwa al-ibl, wanda ake siffanta raƙumi ne. Dalilin su wa taqdiru al-ibl al-adiyat, raƙumma da suke yin sammako, yani bi hal ibl allati ta'adu min Arfa ila Muzdalifa, wanda suke yin sammako ko suke tahowa da sauri daga Arfa zuwa Muzdalifa, summa ila Mina, sa'an Mina. Wa zalika fi manasikil Hajj, wannan a cikin manasikil Hajj ne.
Wastadallu li hadha bi anna hadhihi sura makiyya. Kaji dalilin saban ko wala ce makiyya ce, kai yanzu kila makiyya tun waya zaka ce. Ina fata an gane ko. Suratul Adiyat makiyya, saboda wannan suka ce aya Makka ta sauka. Saboda haka kuma a Makka babu jihadi, ba ma farlanta shi ba wannan lokacin. Lokacin manzo Allah bai kaura ba, amma dai ya kaura, matsalar dai akan aikin hajji ake magana. Wannan ita ce magana wasu daga malaman tafsiri. Amma jumhurul mufassirin, mafi yawan mafassara Alqur'ani fa, su kuma sun ce wa huwa sahih, ita ce ma tafi inganci. Al-mawsufu huna al-khayl wa taqdir, abinda ake nufi a nan gurin doki ne. Kaddara wal khayl al-adiyat, dawaki masu kari irin masu kai hari da safe irin wanda muka yi wannan bayanin. Wal khayl al-adiyat ma'lumatun lil arab, dawaki masu kai irin wannan hari da safe an san su a gurin Laraba qabla mashru'iyyatil jihad, tun kafin a ce ayi jihadi. Hunaka khailun ta'adu ala a'da'iha, akwai dawakin da suke kai kari ko suke kai hari akan abokan gabansu bi haƙƙin, da gaskiya, au bi gairi haƙƙin. Wato kenan masu dawakin kenan ko suna kai hari da gaskiya ko ba gaskiya, wannan tun kafin musulunci. Amma ba da islam fal khailu ta'adu ala a'da'iha bi haqqin, bayan musulunci suna kai hari akan abokan gabansu da gaskiya, kamar yadda Allah ya ce wal adiyati, ay ismu fa'il, suna ne na mai aikin, su ne masu kai harin sau, amma alhalin majazi ne, dan dawakin su ne suke kai hari, amma sai an sa su tunda akwai wasu a kansu. Ina fata an gane ko. Wa huwa sur'atul mashi wal intilaq, saurin tafiya. Dhabahan ɗin nan sautin da yake fita daga cikin abin nan doki, kamar yadda muka yi bayanin sa dazu. Allah ya ce falmuriyati qadha, ina rantsewa da masu kyatta wuta, wato kofatan su ya haɗu da wato fako yana ta da tartsatsi saboda tsananin sauri da gudu da suke kai. Shine almuriyat min aura ko aura, bi ma'ana qadaha, ya kyatta. Wa yani bi zalika qadaha an-nar hina ma yadribu al-ahjara ba'daha bi ba'd, wanda yake kunna wuta in ya kyatta aka ce aura qadahan, auran nara. Yana fatan ga ya saba masabi na wuta. Kama huwa mashhur indana fi hajar al-marwi ko maru, wato kamar yadda yake sananne a gurin Larabawa, wani dutse da ake kiransa dama dutse ne na almaru. Wannan nan ƙasar ma kun ga akwai gari sunan sami Maru a ƙasar, akwai Zamfara ne ko Zamfara ne Maru ta ko asalin Maru ɗin nan dutse ne wanda ake abin nan da shi, wanda ake masabi. Menene sunansa? Masabi, sunan dutsen Maru. Fa innaka idza darabta ba'dahu bi ba'din inqadah, idan ka buga sashi da sashi sai wuta ta kyatta. Hadha al-khayl li quwwati sa'iha wa shiddatiha, haka nan doki shi ma saboda tsananin sa da sauri. Wa darabaha al-ard, yadda take bugun kasa. Idza darabat al-hajara, in ta bugi dutse, daraba al-hajara bil hajar ath-thani, ta bugi dutse da wani dutse rabi shine kofatansa, sun mai kadahu nara, sai wuta ta fita. Sai Allah ya ce fal muriyati qadaha, ina rantsewa har yanzu fal mughiratu subha, wanda suke kai hari da safe, ay allati tugiru ala aduwiha, wanda suke kai hari da safe sabahi. Wa hadha ahsanu ma yakunu fil igharati ala aduwi, wannan in dai akan tsarin wato kai hari ne ko al'adiyati ne, to wannan shine yafi kyau maganar akan doki. Wato Ibnu Usaymin yana ganin wato matsala akan doki ta fi ƙarfi. Ina an yakuna fi sabahi li'annahu fi gablatin wa nawm, domin abokan gaba a wannan lokacin suna cikin rafkanuwa, suna bacci. Wa hatta law istayqadha min al-ghara, inda za su farka daga kai harin da aka yi, yakunu ala kaslin wa ala ihya'in ko ihya'in, wato da gajiya da kasala, wato lokacin da aka tunda da sassafe aka zo masa. Fa ikhtara Allahu azza wa jalla lil muqsim bi hadhihi al khuyul ahsan waqtun lil ighara huwa sabah. Allah ya rantse da irin waɗannan lokuta saboda girmansu da darajarsu, ya nuna lokacin da ake kai harin nan shine lokacin safiya. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, la yagiru ala qawmin fil layli, bai kai hari da dare, bal yantadhiru fa iza asbaha in sami'a adhan kaffa, in yaji kiran sallah sai ya kame, kamar da muka faɗa da zo. Wa illa gara, in yaji, in bai ji ba sai ya kai hari. Fa asarna bihi naqasta da qura wa wasatna bihi jama'a, su ga tsakanin abokan gaba, wato suna kai hari, ana ta yanka ana tsara. Malam ya ce.
Wannan yana nuna darajar doki, wannan yana nuna girman doki, yana nuna mutuncin doki, kamar yadda Annabi ya faɗa: alkhailu maqudun bin nawasi alkhair wal ajr wal wal ajr wal ganima ila yawm al qiyamah. Alkhailu maqudun bin nawasi alkhair, doki akwai wani alheri a kulle da ita, wato ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa malamai da suka yi bayani ko kuma saɓani akan ya halatta a ci doki ko bai halatta a ci doki ba. Wato abin nan, cin doki a shari'ar Musulunci halal ne. Ina tuna, in ba mantuwa ne ba, wata shekara mun yi lacca akan wannan, ko mun yi lacca akan cin doki da halaccinsa da waɗanda suke ganin kamar bai halatta ba. Amma cin doki ya halatta, sai dai a wani lokaci ya halatta a ci doki? Lokacin da aka bincika ba a samu raƙumma ba, ba a samu shanu ba, ba a samu tumaki ba, ba a samu awaki ba, ba a samu talatala ko ɗawusu ko zabi ko kaji ba, an rasa abinci, sai me? Sai a ci. Ya halatta, amma muna da dalili. Wato Malam Radul Azhan, in ka duba cikin Suratul Nahl, a ƙarshen akan aya ta 8, ya ce: wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, ala ramma shiru. Wato dawaki Allah ya halicce su da alfadarai da jakuna, litarkabuha, dan ku hau, wa zina, ku yi kawa da su. Mafa'ulun lahu wa ta'lilu bihima li ta'rif al-imtinan al-maqsud biha. Dalilin da yasa aka kawo su, aka ce al-khailu, al-bigal, al-hamir, sai ce litarkabuha wa zina, ko kuma da ya ce wal khayla khalaqaha, Allah ya halicci doki, sai ya ce wal bigala wal hamira, da jaki da alfariri su guda biyun nan, litarkabuha zina, dan ku hau su ku yi ado, wato banda doki kenan. Mafa'ulun lahu, ya ce mafa'ulun lahu ne. Wa ta'lil bihima li ta'rif al-imtinan, wato dalilin da yasa aka kawo su aka ba su alif da lam, dan a nuna mana baiwar da aka yi mana. Al-maqsud biha idh al-hukmu la yatruku al-imtinan bi ajali an-ni'am wa huwa al-akl, domin hukuncin ba zai bar baiwar da aka yi wato da ita waɗannan ko waɗannan dabbobin ba saboda ni'imomin, a ce kuma an bar cin. A'a. Wa yamunnu bi adnaha, Allah yana ambato ya gayya mana ni'imar da ya mana da abin da ya fi kaskanci, shine hawa da kawa, amma wanda ya fi daraja shine ci. Wa ma zikira laha manfa'atun al-akalu azam, ci yafi min manfa'atin rukubi, ya fi hawa da kawa. Wa hiya aula bi zikri, shi ya fi dace a ambata. Awwalan, law kanat mubaha, inda a ce dokin yi ko kuma inda a ce jaki da alfadari sun halatta, amma su ba su halatta ba, amma doki shi ya halatta. Sun ma ya tsihu alaiha gaira kama sana'a fi zikir al'anam, sannan sai ya kawo su wanda ba su ba, wato ya dora akan dokin kenan, ya kawo alfadari da jaki kamar yadda ya faɗi dabbobin nema. Ala hadha Malik, Imam Malik ya tafa kan wannan, wa Abu Hanifa, wa alaihi qawl Ibn Abbas. Wa qila at-ta'lil bir rukubi wa zina, da aka ce kawa da kawa, la yunafi khalquha li ghairi zalika, ba zai kore kuma an halice ta da wani abu daban wanda ba wannan ba, kal akal, kamanci, fil khayl, wajen doki, athabit, wanda ya taho tabbatacce, bi hadisi sahihain, da hadisi ingantacce Bukhari da Muslim. Wa alaihi al-Hasan wa Shuraih, al-Hasan wato al-Basri da Shuraih al-Qadi, wa Ata ibn Abi Rabah wa Sa'id ibn Jubair, manyan tabi'ai. Wa ilayhi zahaba Shafi'i, Imam Shafi'i ma kan wannan ya tafi, wa Ahmad wa Ishaq ibn Rahuya. Wa hatajju ala ibahati luhumil khayli, sun kawo dalili akan cewa ya halatta a ci naman doki, bima ruya an Asma binta Abi Bakar Siddiq, saboda hadisin da aka rawaito daga Asma binta Abi Bakar Siddiq, qala, tace: naharna ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mun yanka a lokacin manzon Allah farsan wani doki, wa nahnu bil Madina, muna garin Madina, fa akalna, muka ci naman dokin. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, Muslim. Wa rawa Shaykhani an Jabir, an samu wata riwaya ta Bukhari da Muslim har yanzu daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce: naha allahumul humur al-ahliya, Annabi ya hana kada a ci jakunan gida, wa azna fi luhumil khayli, amma ya ba da izini a iya cin naman doki. Wa fi riwayatin qala: akalna zamana Khaybar al-khayla, a lokacin da aka yi yaƙin Khaybar mun ci dawaki.
Wa humurul wuhush, da jakunan daji. Wa nahan nabi sallallahu alaihi wasallam anil himar al ahli, annabi ya hana kada a ci jakin gida. Wannan kaga ya nuna kenan ba cin jakin gida, ina fata an gane. Amma jakin daji fa mizanan nan ai sai a yi romo da shi a ɗiba, ina fata an gane ko ana cin wannan sosai. Wato malam ya ce an samu wannan riwayar har yanzu ta Imam Bukhari da Muslim. Wa fi riwayat Abi Dawud qala, ce zabahana yawm Khaybar al khayla, ranar yaƙin Khaybar mun yanka dawaki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jakuna. Wa kunna qad asabatna makhmasa, yunwa ce ta shafe mu, mun yanka alfadari, mun yanka jaki, mun yanka doki. Fanahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hana mu anil bigali, kada a ci alfadari, wal hamir, kada a ci jaki, walam yanhana anil khayli, bai hana mu kada a ci doki ba. Qultu wa ara al akala lil luhum al khayli indi aswaf, ina ganin a ci naman wato doki yana da kyau, li'annahu nassun zahir, domin nassi ne a fili, la yumkinu an yuqala innahu mansukhun bil aya, ba za a ce an soke shi da wannan aya ba, li'anna sura makiyya, domin sura nan a Makka ta sauka. Wa hadha al hukm madani, wannan hukunci a Madina ne. Wa fi akhir hayatihi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad qarana fihi bayna luhumil khayli wa luhumil bighal wal hamir ma annaha madhkura. Wato manzon Allah ya hada a ƙarshen rayuwarsa da naman dawaki da naman jakuna da naman alfadari, wato duka aya gaba ɗaya. Wa allamahu sallallahu alaihi wasallam sharaha lamman bahama min ma'anil Qur'ani, yayin da ma'anonin Alqur'ani suka rikitar, in bahama wato suka kurantar, wato aka da gane ma'anar su kenan. Sai manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata izuwa al-marji'u al-wahid fi hadha shan, shine wanda za a koma yi bayani akan wannan lamari. Wa zakara rukub wa zina, sai ce a'a, a hau ayi kawa da su. Wa fil aya min al-akali fi ma yahtassu bil khayl, amma aya wanda za a ci shine doki. Duk annabi ne wannan bayanin. Don mun ɗauki wannan bayanin a jimlace, in mutum ya ce a ci doki ko cin doki ya halatta, in ba yanka ya ce a zo a ci ba, ba wani da abin da zai kare rikici. Amma a yanzu ga shanu, ga raƙumma, ga tumakai, ga awaki, ga zabi, ga kaji, har ma wasu wani ma da kaza sama da 10,000 shi kadai, kuma sai a zo a ce za a ci doki. Su ko waɗancan wato bahimatul an'am Allah ya kira su dabbobin ni'ima. Ba mu san me dalilin da yasa Allah ya kira su dabbobin ni'ima ba. Kila naman su akwai albarka, kila cin naman su ya fi lada, kila in mutum ya ci naman su yana ƙara masa lafiya a jiki, shi yasa aka ce kar a ci naman doki. Yana fata ko yasa aka ce su ne farko kafin na doki. A wannan lokacin in mutum ya ci naman doki, fitina kawai ya kawo, fitina yake nema. Yana fata an gane. A nan a shahid da na koro wannan, tunda ana rantsuwa akan doki da sifofinsa da irin aikin da yake yi, kuma har ga malam ya kawo mana hadisi, alkhailu ma'qudun bi nawasiha alkhairi, bi nawasiha alkhair wal ajr wal ganima ila yawmil qiyamah. Doki akwai alheri a kulla goshinsa har zuwa ranar tashin kiyama. Babu mamaki dalilin da ya sa wato aka hana wato a ci naman doki, wannan alherin ne. Babu mamaki yaƙi da Allah ya ce za a yi, kila nan gaba za a yi da dawakin, ya zama roket ɗin da jirgin yaƙin da bindigar da sauran mai harba jirgin sama da sauransu, kila ba za su yi aiki ba nan gaba, sai an koma kan dokin. Dan wani abu ne yana yiwa Allah ya ɗauke shi rana guda, ko ba haka nan ba ne? Ko kuna mamaki? Babu mamaki. Bari in gaya muku wata kisa da na sha faɗarta in maimaita ta. Akwai wani abu da ya sauka a America shekaru kaman 10 da suka wuce. Wani abu ne kaman jirgin sama ya sauko. Yana saukowa, jihar da ya sauka, garin da ya sauka, duk wutar lantarkin da take amfani a gurin ta daina aiki, duk wata na'ura mai aiki ta daina aiki. An zo, tura sun zo da kwakwa da kyamara su ɗauka, da ka ɗauka kyamara ita ma ta narke kenan. Mutum ne kadai zai zo ya gani, ya ga yadda yake so, ka shafa ka gani, bai tashi ba. Amma da aka matsa ya aka suka tabbata an ga komai, ga mutane kamar mutane a ciki, kuna kallon su, ba za ku iya ɗaukan su ba, ba za ku iya ba, suna cikin wani abu kamar gilas. Da suka gama abin da za su ɗauka kawai, da aka jima kenan suka tashi. Suna tashi kuma bayan awa 3 sai kuma wuta komai ya dawo, na'ura ta dawo. In an ga dama bayan wannan.
Babu Bermuda Triangle. Wato malaman tsatsuba da sanin yanayi da sanin wato labari da tarihi da malamai sun yi bincike, sun gano irin Bermuda Square a doron ruwa, ba zan ce a doron duniya ba, a doron ruwa 12 ne. Babban ɗaya shine na sarkin aljannu gaba ɗaya, sauran kuma na ministocinsa ne. Eh, ka gane ko? Kullum suna zagayawa. Wannan Bermuda Triangle ɗin ai ba wani abu ne. Wani lokacin jirgi zai je ya fita lafiya kalau, amma wani lokacin ya zo, lokacin da sarautar ta motsa, sai ya ce a kawo shi, ana so a gani. Idan mutanen da suke ciki ne, in jirgi ne, a ɗauki a gabi da mi da mi kuka hada kuka yi, kuma mutanen aje ku, kuma ba za ku mutu ba sai lokacin da Allah ya ga dama za ku mutu. Su sa ku a ƙarƙashin ruwa. An yi tambaya ga wani aljani ko ga waɗanda suke da irin wannan ilimin, to in kun sa su a cikin wannan ruwan, yaya suke su rayu? Ya ce to mu yaya muke mu rayu? Ce muna lumfashi, muna ci, muna sha, muna aure. Ce to su ma haka nan suke ci, su sha, su yi aure. Na taɓa ba da wani labari, bari in ƙara maimaitawa. Wata shekara daga nan jihar Filato, baban babawa baya nan ne? Don Allah duba mana wannan abun mana. Wato na taɓa ba da wata kissa wata shekara nan, lokacin muna karatu a gidan malamin mu can ƙofar gidan Sheikh Ibrahim Bawa. A nan jihar Filato akwai wani shugaban Jama'atu Nasrul Islam na wasai. Shekarar da yake ba labari, ya ce shekara 21 ko da biyu kenan, a jarida aka rubuta. Wato wasu mutane ne suka fito ko suke fitowa a cikin ruwa a can ƙasar Turai. Daga cikin ruwa suke fitowa, za su zo waje su yi kiwon su, ba abin da za su ɗiba ya koma, amma a cikin ruwa ya da kasan kyaftar ido ya kai inda yake so. Sun ɗauke shi a hoto, shi wannan an iya ɗaukar sa a hoton, komai da komai an ɗauke siffar mutum, amma hannun ya zama kamar na kifi, kafa ta zama kamar ta kifi, amma da baki da gemu da komai da kunne da idanu na mutum da zakari da farji. Sun ɗauka a hoto. To sai Turawa da dabara suka yi tarko. A cikin tarkon nan wata rana sai suka kama shi, suka kama shi kifi mutum gashi, in an zo an yare bai ji, a yi wannan yare bai ji. Sai da aka je wani tsibiri can aka samu wasu Turawa suna zuwa suna yara masa, sai ya ɗauka, suka yi magana da shi. To kai mutum ne ko da tsuntsu ne ko kuma kifi ne? Sai ya ce a da can mu mutane ne, amma aka yi wani sarki a zalimi wanda ya cutar da mu, ya dinga kashe iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu, muka rasa inda za mu shiga. Duk inda muka kashe maki, sai muka je muka faɗa ruwa kawai, muka ce mu mutu ma mu huta. Shine muna faɗa ruwa sai Allah ya mana gidan zama a ƙarƙashin ruwa, a can muke rayuwa. Yanzu kuna ƙarƙashin ruwa ce da 'ya'yana da jikokina suna can. To yanzu in an riƙe ka na, ya ce an ko raba da rayuwata. Ya ce komi nawa yana can. Ya kuke lumfashi a ƙarƙashin ruwa? Ya ce Allah ya hore mana. Me kuke ci? Ya ce abin da kowa yake ci na roshi muke ci, shine abincinmu. A jarida ba ka rubuta, Gaskiya Ta Fi Kwabo. Yanzu magana ta kai 28 ko da tara kenan shekara, a Gaskiya Ta Fi Kwabo aka rubuta. Shikenan tura suka saki abin nan, aka je suka tura aka gano garin inda suke da 'ya'yan nasu da jikokin nasu da komai suna haihuwa, da sarakunansu da komai nasu a ƙarƙashin ruwa. To mene ne zai gagari Ubangiji? Ina fatan ka gane. Wato a shahid, wato da muke so mu kawo akan wannan, wato in Allah ya ga damar ya tsayar da waɗannan na'urorin rana guda sai ya tsaye da su, ya zama yaƙin irin yadda ake yin sa da za a yi. Ba mamaki ita ce hikima da ta aka ce kada a ci doki. Kuma kun ga doki ba ma cin naman sa ake ba, amma shine da karanci. Shanu da ake ci yau da kullum suna da yawa ko ba su da yawa? Da su da dawaki wanne fi yawa? Da su da awaki da dawaki wanne fi yawa? Da tumakai wanne fi yawa? Da raƙuma wanne fi yawa? Duk da cin da ake yi, Allah ya yarda a ci ne. Ina fatan an gane wannan hikimar, kawai sai mai hankali ne zai gane. Gashi ana cin, amma kuma wato suna karuwa. Su ko dawakin ba ci ake ba, amma ga sunan yan kaɗan. An fahimta ko? Alkhailu maqudun bin nawasi alkhair ila yawmil qiyamah. Ashahid, Allah ya ce wannan rantsuwa da duk yayi, menene dalilin rantsuwar nan malam da Allah yayi?
إن الإنسان لربه لكنود.
Allah ya ce innal insana, Lalle shi dan adam, wato wanda bai yi imani da Allah ba kenan, kafiri. Innal insana ay al kafir li rabbihi lakanud, ga ubangijinsa wato mai girman kai ne, mai yawan kafirci ne, ay lakafurun bi Muhammadin wa bi ni'matillahi ta'ala, yana kafircewa annabi Muhammad, yana kafircewa ni'imar Allah ta'ala. Sai Allah ya ce ga yadda al'amarin kuma yake.
وإنه على ذلك لشهيد.
Allah ya ce wa innahu, lallai shi, ala zalika, akan wannan taurin kan nasa da kafircin da yake yi, la shahidin, wato hujja ma yake kawowa, ko kuma yana shaidawa kansa. Yashhadu ala nafsihi bi sabbi amali, shi kansa zai shaidawa kansa saboda ayyukan da yake aikatawa. Dan ko mai kafirci in ka tambaye shi wani lokacin zai ce ai mu dai kan wannan abun muna da yi, mu ma mun san ba gaskiya ba ne. Barantana dan bidiya. Ai inna amalahu tadullu ala halihi, ayyukansa suna nuna halayensa. Fadalalatu ahiyar murada, dama nunin da suke yi ɗin nan shine ake nema min shahadati ala kunudi, daga shaidarsa da yake yi a karan kansa. Sai Allah ya ce
وإنه لحب الخير لشديد.
Allah ya ce wa innahu, lallai shi, yuhibbul khair, wajen san alheri dukiya, wato la shadidu, mai tsanani ne, wato yana son dukiya da yawa kenan shi da adam. Wa innahu li hubbil khairi, li hubbil mal la shadid, ala shadid al hubbi lahu, fa yabkhalu bihi, yana rawa da dukiya. Al muqsamu bihi umurun thalatha, abin da Allah ya rantse da kansa abubuwa ne guda uku. Wal muqsamu alaihi umurun thalatha, abin da aka yi rantsuwa da shi abu uku. An ba manta ba, al'adiyati dhabha, al-muriyati qadha, fal mughirati subha, fa asarna bihi naqa, fa wasatna bihi jama'a. Innal insana wa innahu ala zalika wa innahu li hubbil khairi. Guda uku, kowane guda ɗaya. Wato abin da aka yi rantsuwar da shi uku, abin da aka rantsa a kansa guda uku. Wa kana yuharibu al-insanu al-kafir al-insan al-mutlaq, wato mutum kafiri yakan yaƙi mutum sakakke bil quwwa wal khair, yakan yaƙe shi da doki ko da ƙarfi, wal igarati fi aqatiha, da kai hari a lokuta, liyaruddahu an kunudihi, danya ko mutumin kirki kenan mumini ko zai yaƙi kafiri dan ya dawo da shi daga kafircinsa, wasu amalihi wa hubbihi al mal, da san dukiyar da yake hubban shadidan, wato a yaƙe su, wato yaƙin ba ko da takobi ba, ko da da baki ne, kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nabi jahidul kufara wal munafiqina wa ghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Jahidul kufara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafikai, wa ghluz alaihim, ka kausasa musu. Wato ba wai sai jihadi da takobi ba. Dan kun ba manta ba, malamai suna dogon bayani, jihadi ya kasu kashi kashi. Akwai jihadi da ake yi da abokan gaba, idan ta ki kukewa za a kashe ku, za a tada ku a garin ku, za a ƙwace gonakunku, za a ƙone muku kasuwanku, za a rusa muku gidajenku, za a kashe muku yayanku, za a hana ku addinin ku. Wannan jihadi ake yi. Ina fata an gane ku. Wannan sai manya da yara, har da maza da mata, kowa ya fita a yi wannan jihadin. Bayan wannan akwai aljihadi bil mal, jihadi da dukiya. Lokacin da ake zaune ba a yin wancan jihadin, ba a yin wannan zalunci, to akwai da za a jihadi don a taimaki addinin Allah da dukiyar da mutum yake da ita. Akwai jihadin nafsi, mutum ya yaƙi kansa ya hana ta miyagun ayyuka. Akwai jihadin shaitan, karo na huɗu kenan. Akwai jihadin da za a yi da shaitan. Wasu malami ko wani malami kamar Malam Sayyid Sabiq ya ce akwai jihadul hawa ma, yadda mutum zai yaƙi son zuciyarsa. Zuciyarka tana son abu, ka ƙi, ka yaƙe ta. To duka waɗannan bangarori ne na jihadi. To Allah ya ce shi ɗan adam zai yi irin wannan dan ya mai da abin da Allah maɗaukakin sarki yake so, wato ya yi ƙoƙarin tunkuɗe abin da Allah baya so. Wannan shaidawar da yake da can da ya ce innahu abin nan wa innahu li hubbil khairi la shadid, wato mai tsananin ko wacce da ya ce innahu ala zalika la shahid ɗin nan, Allah ya ce ya sani ranar tashin kiyama ma zai ba da shaida da kansa, kamar yadda Allah ya faɗa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harshen su dukkan su gaba ɗaya wanda bai yi abin kirki ba zai ba da shaida a kansa, wa aidihim da hannayensu, wa arjuluhum da kafafuwansu, bima kanu ya'malun, da abin da suka aikata. Abin da duka aikata hannunka zai ba da shaida, kafarka za ta ba da shaida, harshenka zai ba da shaida ranar tashin kiyama. Kar ka yi tsammanin kaya ɓoye. A'a, babban abin da zai suturta ka, ka tuba. Yayin da kake ka tuba shikenan, amma matuƙar baka tuba ba, duk abin da kai a duhu kai ko a fili, a tsaye kai ko a zaune, Jan ciki kai ko kwanciya kai, da gudu ka fusga ko wawura kai ka sheka guje, duk yadda kai sai Allah ya nuna maka. In zina ce haka nan, in sata ce haka nan, in kisan kai haka nan, in cin amana haka nan, duk abin da kai sai ka gan shi ranar tashin kiyama. A fili ba za a ɓoye ba. Ina fata an gane, ba za a ɓoye maka ba, komai sai ka ganka yadda ka yin. Shi yasa Allah ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Wa kullu insanin, kowane dan adam, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, mun sanya masa littafinsa da yake na aikin sa wuyansa. Wa nukhriju lahu yawm alqiyama, za mu fitar masa da shi ranar tashin kiyama, kitaban yalqahu manshura, ya ga littafinsa duk aikin da ya aikata gashi na daidaita ciki. Sai a ce masa ikra kitabaka, karanta littafinka. Sai a fara buɗe masa daga shafin farko, kaman karatun nan da muka fara yanzu, masu rekod nan sun nade, in suka buɗe maka da ranar farko zai kamar yanzu ake yi. To haka za a nuna maka kai ga yadda mahaifiyarka ta haife ka, ga yadda kake mutsi mutsi a cikin riga, ga yadda wasu mata ko wasu maza suka zo suka cire ka daga cikin wannan rigar, ga yadda aka wanke ka, ga yadda aka goge ka, ga yadda aka fara matsa maka ruwa kana sha ruwan mama da ruwan zafi, da yadda ake maka wanka, da yadda har aka dan fara taba kuncinka kana yar dariya, ana ce ya fara dariya, da yadda ka fara wato motsi sosai, har ana kawo wani abu ana ce ai yana kallo gashi yana gani, har ya fara zama, har ya fara rarrafe, har ya fara tafiya, har ya fara gudu, har ya zama babban mutum, har ya yi aure, har ya cika cika da ya cika, ya samu abin da zai samu a nan gidan duniya, sannan ya koma ga Allah. Haka za a nuna maka har zuwa ranar da ka mutu, babu abin da za a ɗauke maka. Ina fata an gane ko? Saboda haka da ni da ku, wato wajibin mu mu kiyaye mu yi abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Shine Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Allah ce wa innahu lihubbil khairi la shadid. Ai kamar yadda shi dan adam yake mai tsananin sa dukiya, shi almalu ko alkhair dukiya. Sai ya ce kutuba alaikum idza hadara ahadakum lawtu in tara khaira. Je ma mun yi wannan ko, wato dukiya kenan. Wa yuhibbu wa tuhibbuna almala hubban jamma, kuna son dukiya mai yawa. Sai Allah ya ce menene malam a gaba?
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Allah ya ce afala ya alamu, shin bai sani ba, idza bu'thira, yayin da aka tono shi ko aka fito da shi ko aka fitar da mafil qubur, abin da ke cikin kaburbura. Duk wanda yake cikin kabari, mutum ne ko dutse ko kuma gangan jiki ko fata ko nama ko jijiya ko kashi, za a fitar da su ranar tashin kiyama. Wa ya amalu li zalika wala yakun hammuhu mal, a wannan lokacin ba zai so dukiyar ba. Sai Allah ya ce
وحصل ما في الصدور.
Allah ya ce wa hussila ma fi sudur, a fitar da abin da yake cikin ƙirji, ko mai duk abin da yake cikin ƙirjin ka za a fitar da shi daki daki, na alheri ko sharri. In zaka kulla alheri ka kulla, in zaka kulla sharri ka kulla, in zaka yi tunanin alheri ka yi. Ranar tashin kiyama wannan kulle kullen na sharri, da ma ka kashe wani, da ma wane ya mutu ka aure matar, ina ma dai wane ya mutu ko kuma a karya shi, ina ma wane mota ta faɗi da shi, ina ma dai dukiyar wani ta dawo ta, ina ma dai wane ya mutu in aure matar in zaune in kwashi gidajen nan. Duk wannan abin za a rubuta maka, za a fito maka da shi ranar tashin kiyama, sai an fito. Shine Allah ce wa husila ma fi sudur. Wato waɗannan a wannan lokacin ko ba wani lokaci ne mai wahala ba. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Wato a wannan lokacin tsawa ce guda ɗaya mala'ika zai sai ya gansu gaba ɗaya sun fito, an tara su a gaban mu inji Allah. Husila ma fi sudur, ay ma fil qulubi minan niyyat, abin da yake cikin zuciya na niyoyi duk za a da shi. Sai Allah ya ce yaya abin yake?
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Inna rabbahum, lalle ubangijin su, wato bihim gare su ga abin da suke aikatawa, yau mai zan a wannan rana la khabirun, mai ba da labari ne. Yau matubula sarair, ranar za a fitar da abin da yake ɓoye. Wa ma lahu min quwwatin wala nasir, ba wanda yake da iko ranar, kowa sai an fitar da abin da yake cikin zuciyarsa. Shine Allah ce inna rabbahum yawma dhilla khabir. Sai Allah ya ce
سورة القارعة مكية وهي 10 آيات.
Allah rama ma ci gaba kuwa, lokaci yana ga yayi. Inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Allah yana sane da su, zai ba su labarin abin da suka aikata. Ai inna Allah azza wa jalla bihim, ay bil ibadi, la khabir, zai ba su labari. Wa ja'a ta'bir bihim wa lam yaqul bihi ba, bai ce bihi ba. Da can ko yana magana kamar dan adam ɗaya, dan ya nuna maka listigraqil jinsi ne, wato kowa da kowa ake nufi. Ma anna al insana mufrad bi itibar al ma'ana, ma'anar ake nufi. Ay annahu ada dhamir ala al insan bi itibar al ma'ana, lianna ma'ana al insan ay kullu insan, kowane dan adam ya shiga ciki. Wa allaka al ilma bi zalika al yawm, ya hada ilimin ga wannan ranar tashin kiyama. Wato Allah zai bar labarin abin da ya faru, duk abin da mutum ya aikata na alheri ko shari, sai a sakanta kowa gwargwadon abin da ya aikata. Yan uwana, da ni da ku, mai wayo kuma mai hankali, wanda ya fi dacewa da samun ribar duniya da zaman duniyar lafiya, ko a zauna a duniyar nan lafiya, wanda ya abin da Allah ya ce, wanda ya bi sunnar Manzon Allah, wanda ya bi shari'ar Allah, wanda duk abin da aka ce ya zo Alkur'ani da hadisi nan ya tsaya, bai kauce wa Alkur'ani ba, bai kauce wa sunnar Manzon Allah ba, bai bi son zuciya ba, miyagun ayyuka ko dama da ke a fili suke bi aikata su ba. A wannan lokacin ba laifi ba ne mu dinga jan hankalin samari. Akwai guguwa da take ɗaukan wasu ta zagin sabon manzan Allah, ta raina sabon manzan Allah, a ce ba su iya kaza ba, ko sun gudu daga fagen daga, ko a ce wani mai ɗan karan kwaɗayi ne, ko a ce wani azzalimi ne, ko a ce wani mazinaci ne, ko a ce wani mai son mulki ne, ko a ce wani mai danniya ne wanda ya hana wani mulki. Cikin suna faɗi ko ba sa faɗi? Samari, ku kiyaye. Wato wanda ya ce maka sabon manzan Allah ba mutanen kirki ba ne, wa yake so ya zaga da wannan? Yawwa, wanda ya zagi manzan Allah, wa yake so ya zaga? Wanda ya aiko shi, shine Allah. Ina fatan kun gane. Ku zama masu hankali, ba sai an muku dogon bayani ba. Al'amar sun je sun karanta falsafa da ilimi na jayayya mai yawan gaske, wasu ma ta hanyar neman gaskiya suke budewa, suke bauɗewa, kamar abin nan Malam Gazali, Muhammad Gazali. Shi kuma da neman gaskiya, an ce a wannan zamanin ba malamin da yake wato tayarwa Rafidawa, 'yan Shi'a da masu miyagun aƙida hankali irinsu, da ilmaniyawa da Turawan yamma, wanda yake kare musulunci. Amma da ya zo ɓangaren fiƙi, shi kuma sai ya bata nan gurin, sai ya ce malaman hadisi su ne masu kuskure. In ka ce malaman hadisi su ne masu kuskure ko su ne jahilai, kana so ka ce addinin Allah nan bai zo gurinmu ba sai ta hanyar jahilai kenan. Ina fatan kun gane ko? To ku yale irin waɗannan rudon. Akwai wasu sun bi gefen 'yan Shi'a, wasu sun bi gefen Muhammad al-Ghazali, wato kuma da sunan sunna. Har ma mutum abin hujjoji zai dinga kawo maka na Alkur'ani da hadisi, shi mai son gaskiya ne, shi mai son sunna ne, alhalin bawan Allah bai sani ba, ba mu'tazile ne, ya koma ɓangaren Muhammad al-Ghazali. Me ya kai shi bai yi karatu ba, me ya kai shi bai fahimta ba, bai gane ba, shi yasa suka rude suke irin waɗannan abubuwa. Saboda haka mun muku matashi ya kafin ranar da za mu buɗe ko za mu feɗe biri, za ku ji su, za ku gane su, za ku san su, za ku san su. Daga mutum ya fara magana kuma, in kuna so sai mu kawo muku littafin da suka rubuta wanda suka yi wannan maganganun, mu gaya muku maganganun malaman sunna kuma kai da raddin da aka yi musu. Dan da ka gan shi ka gane, da ka ji ya ce Bismillahir rahmanir rahim ma, in dan bidiya ne za ka gane. Kai in ka zo da littafin ka sai yaya? Sai ka nade, sai ka yi gaba, ka je ka nemi malamin sunna dan kada ya rudar da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.